Ƙarƙashin haka, irin wannan masallatan na kasuwa ko na gidan mai ko masallatan gidajen masu kuɗi, za a iya maimaita jam'i irin wanda wani limami ya yi. Amma masallacin da ke da limami ratibi, mun sani cewa a cikin karatu bai halasta bayan an yi jam'i, limamin ratibi ya yi jam'in ya gama, kuma wani ya zo ya ƙarata da jam'i ba. Wannan abin da mutane suke kuskure ne, musamman a cikin makarantunmu. A cikin makarantunmu ɗin nan, ABU, FCE, Poly da makamantunsu, sai ga masallaci ne akwai limami ratibi, amma sai a yi azahar wajen kafa 50. Wannan su yi, ana cikin yi ma wai inda tahiya ake yi, duk sai mutane su tsatsaya, wasu na jira su ga me za a yi. Da an sallame sai su ce to ku matsa, su ma sai su tayar. Haka kaga ana ta yin jam'i. Wannan ba shi da kyau. Dukkanin mazahib nan sun haɗa kan cewa wannan ba addinin musulunci ba ne. Malikiya, Shafi'iya, Hanabila da duka sauran mazhabai. Kai shi malaman Zahiriya ma cewa suka yi da za a zo a yi latta a masallacin, limamin ya fushi ya zo ya sallar shi kadai, to an gama jam'in. Duk wanda ya zo sai dai tafi wani masallaci ko kuma ya tsaya ya tashi a nan shi kadai. Ibn Mas'udin ya kasance idan ya zo masallaci ya tara an gama sallah, yana da majalisi kusa da masallaci shi da ɗalibansa. To wani lokaci karatun yakan yi tsayi, ana ta fatawa ko ana ta tafsirin Alkur'ani, har sai a tada sallah ba su sani ba. Da zaran sun suka tara an gama sallah, sai ya ja ɗaliban shi sai su koma, sai su je su sallah a inda suke karatun. Ka karanta littafin Tamamul Minna na ainihin wato Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya gafarta mishi. Malam ya tsefe wannan matsala ba so ɗaya ba su biyu ba. Kawai muna tunatarwa ne saboda watakila wani yanzu yake jinta. A taƙaice jama'a, idan kai musulmi ne na ƙwarai mai biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da ya kamata kai shine kai ƙoƙari ka samu asalin jam'in da za a fara yi. Idan baka samu jam'in nan da za a fara yi ba, matuƙar masallacin nan da limami ratibi, to idan aka gama wannan jam'in, in ka samu kura tahiya ne, ka samu jam'in. Amma in ka zo an idar, to nemi wani masallacin, tafi wani masallacin a wani department din ko a wata anguwa ko a wani lungun, je ka can ka yi, ko kuma ka yi taka kai kadai a nan wajen, ko kuma ka koma office ɗinku ko department ɗinku ka samu wasu sai ku haɗu sai ku yi, ko kuma kasuwa ko makamancin haka. Ba daidai ba ne wannan abin da mutane suke yi. Yaɗuwar shi a cikin al'umma bai nuna gaskiya ne, saboda ya yaɗu da muguwar siffa, har ma kai da zaka ce ba za ka yi ba, sai a dinga kallon ka a matsayin wani garibi. Kaga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, ba da al-islamu ghariba wa sayaudu ghariba. Kai da kake ƙoƙarin kwatanta abin da ya tabbata a addini, har sai mutane su ga kai wani irin fandararre ne kenan kuma, saboda an riga an saba. Za ga manyan malamai suna yi, farfesoshi suna yi, alarammomi, masu fatawa, masu wa'azi, kowa yana yi. Sai a kawai kai wani kawai gama garin mutum kawai ka ce ba a yi. To ba za a ki faɗan gaskiya ba saboda bata shahara ba. Dole a faɗa har ta dawo ta rinjayi ƙarya, domin shine al'adar ta insha Allah daga ƙarshe. A taƙaice, ba daidai ba ne maimaita irin jam'in da limami ratibi a masallacin shi, irin jam'in in court. Amma ya bambanta da irin nashi, kamar kuma tafiya ne, shi kuma mazaunin gida ne, za ku iya yi insha Allah ko makamancin haka, wallahu ta'ala a'lam. A taƙaice wannan ita ce mas'ala ta biyu da malam ya fitar mana.